Al'ajabi shine yadda ƙarshen zamani ya riga ya zo, wanda cin amana ba a ɗauke shi a bakin komai ba. Wannan bawan Allah, zo mana. Wannan bawan Allah da kuke gani, sunan shi Laminu Saminu, ɗan shekara 37. Yana zaune a unguwar Bakin Kasuwa da ke cikin garin Mani, ƙaramar hukumar Mani ta jihar Katsina. Abin da ya faru shine yana da wani aboki, wani assistant superintendent na civil defense wanda ake kira da Sunusi Bawa, ɗan shekara 37, wanda yake aiki a ofis ɗin Nigerian Security and Civil Defense Corps da ke a birnin Katsina. Abin da ya faru ranar 26 ga wannan wata na Nuwamba shekara ta 2022, wannan bawan Allah ma'aikaci abokin wannan ne. Tare suke makarantar su ɗaya, suna karatun digiri a Federal College of Education Katsina, ajinsu ɗaya tare suke. Ya bubbuga masa waya bai same shi ba, kuma wannan ya sa ya je gida. A faɗarsa yadda ya magana, ya ce wannan shine zuwa kusan na uku ko na huɗu da ya kai masa ziyara. Da ya je gida ya ce, "Na buga ma waya ban same ka ba, shi yasa na biyo baya in ga ko lafiya." Ya ce, "Lafiya lau, wayar na sa ta caji ne." Ya ma je ya ɗauko wayar. Daga nan ya zo da motarsa Golf Saloon green kalata, lambar AA 266, a lambar Kurfi ta jihar Katsina. Ya ce, "To ga mota ta, bana so in bari a waje kada yara su zo su karkartar min fenti." Sai ya ce, "To ai ga gida dama da wani abokina a Lagos ya sa in kama masa haya." Saboda haka ya buɗe masa gareji ya saka mota a ciki, suka shiga wannan gidan. Sai ya ce bara ya je ya kawo masa abinci. Da ya je gida bai samu abinci ba, sai ya je kasuwa ya siyo fura. Daga nan sai wata zuciya ta raya masa cewa bara ya kashe shi domin ya ɗauke wannan mota. Haka aka yi, ya je wannan abin da kuke gani guba ce da ake sawa ɓera, rat poison. Ya zo ya tittile a cikin fura ya bashi ya sha. Lokacin da ya tafi, kamun ya dawo ya zo ya tarar da shi baya cikin hayyacinsa. Bai haƙura ya ƙyale shi haka ba. Ka je ka ɗauko itacen da ka kashe shi da shi. Ya ɗauko wannan itacen da kuke gani, wannan itacen ya ringa buga masa, ya ringa buga masa, har sai da ya tabbatar da cewa ya kashe shi. Ka riƙe a hannunka. Sai da ya tabbatar da cewa baya da rai, sannan ya ɗauke shi ya jefa shi a cikin rijiya a gidan. Bacin ya jefa shi cikin wannan rijiya, ya je nemo wani noma da aka yi, ya ebo da hakkin da ƙasa, ya zo ya zuba a cikin wannan rijiyar ya rufe shi da ita. Sannan ya cire lambobin motar ya ɓoye. To inda Allah zai kama shi, shi ne mota yanzu ya samu ya kashe mai mota, amma kuma mota ba takarda. Saboda haka sai ya kirawo ɗaya daga cikin matan shi marigayi, shi wannan assistant superintendent na civil defense da ya kashe. Ya ce, "To kin ji, custom sun riƙe mota kuma ana buƙatar takardu." Su da suke neman mijinsu kwana nawa ba su gan shi ba. Saboda haka suka yi report wurin a ofis ɗinsu da kuma wurin 'yan sanda. Lokacin da muke gudanar da bincike, an gane cewa shi ya buga wannan waya, kuma aka je aka kama shi. Da bakinsa ya kai 'yan sanda da inda wannan mota take a gareji, aka ɗauko wannan mota da shi kansa inda ya je ya jefa wannan bawan Allah a cikin rijiya. Aka je aka tona wannan rijiya, aka ciro bawan Allah nan, ya ma fara ruɓewa yana wari. Zancen da nake muku, an ɗauki gawarsa, yanzu haka tana babban asibiti inda muke gudanar da bincike, kuma za ku ji daga bakinsa. Ya sunanka?
Laminu Saminu.
PPRO, I think you can speak English.
Wait. Laminu Saminu, shekara ka nawa?
Saminu. 39.
39. A ina kake da zama?
A Mani.
Mani, cikin garin Mani. Me ya faru?
Eh, ai duka jawabin da ka yi, amma kuma tunda ana ji daga bakina kuma lahiya lau.
Yauwa.
Ai ba gaskata ne ba.
Eh, ka faɗa.
Ƙwarai kau. A ranar da ya je gidana ya ce Sanusi Bawa ya ce ya kira ni.
Wane ne? Shi a ina yake? Me shi?
A civil defense ne.
Ma'aikaci ne?
Ma'aikaci ne. Ma'aikatar civil defense.
Eh, ya kuke da shi?
Abokina ne.
Kuna makaranta ɗaya?
Eh, muna digiri A FCE Katsina.
A wace makaranta? Kuke karatu? Me kuke karanta?
A Social double major.
Eh?
Social studies double major.
Social studies double major. A level nawa kuke yanzu?
400 level shekarar ƙarshe ne, eh.
Final. Shekarar ƙarshe.
Ƙwarai kau.
To sai ya aka yi?
Lokacin da ya bugo min waya bai same ni ba.
Eh.
Sai gashi ya zo ya aiko yaro ya ce ana sallama a gida. Na hita na ga shi ne.
Eh.
Ya ce ya kira ni bai same ni ba. Sai na shi cikin gida na ɗauko waya na diba na ga 11 missed call, kira 11.
11.
Eh. Da na diba na gani na ce ƙwarai kau abokina ka gani amma ka yi haƙuri. Ya ce to yanzu mu je, nan za mu zanna ɗan huta koko. Ya ce eh, na ce akwai wani gidan da na samu abokina wanda zai zanna haya. Eh, muna iya tafiya can. Sai muka je, muna zuwa na buɗe gida sai ya ce wannan garejin akwai makullin shi? Sai na ce eh. Ya ce bari ya sanya motar shi a ciki saboda kada yara su mai ɓarna.
Eh.
Na sanya sai muka, ya sanya na rufe, aka rufe sai muka shiga cikin gida. Da muka shiga cikin gida sai nace bari in je in samo mai abinci. Na je na samo mai abinci, in je in samo mai abinci gida to ba su gama ba sai na je na siyo fura da nono can bakin kasuwa.
Eh.
Sai na je na dama furar da hannuna. Sai na ɗauko wannan shinkafa ɓera wannan sai na zuba masa a ciki.
Wannan?
Eh, shine na zuba masa.
Mhm.
Da na zuba masa sai na kai mashi.
Eh.
Sai ya sha, sai na ce bari in je in dawo.
Eh.
Lokacin da na je na dawo sai na iske shi baya cikin hayyacin shi.
Ci gaba, ci gaba.
Duk da haka nan saboda kasancewar shaiɗan ya shiga zuciyata sai na ɗauko wannan iccen, gugumar iccen nan sai na buga masa a kai har sai da ya mutu wa iyazu billahi.
Wannan itacen?
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, ni ne na ɗauko haka na buga mai.
A kakka buga mun dai.
A'a, ni ne na ɗauko na buga mai haka ba wai nan wurin ba ne.
To.
Eh.
To ci gaba.
Da ya mutu shi ke nan hankali na ina cikin tashin hankali matuƙa tsakanina ga Allah. Sai na sa shi cikin kafet na dunƙule na saka shi a cikin rijiya.
Ka jefa shi cikin rijiya?
Eh, ƙwarai kuwa.
To sai kai yaya kuma?
To daga nan sai na buga wa matar shi waya nake cewa saboda ya gaya mun last week kwastam sun kama shi.
Eh.
Har sai da ya ba su 30,000.
Eh.
Shine na buga ma iyalin waya na ce kwastam sun kama shi, a diba cikin boot ɗin mashin ɗin shi a dibo takardu.
A kawo maka?
Eh, a dibo takardu zan zo in ansa.
Daga nan kuma baka je ba?
Daga nan ban samu zuwa ba saboda ana ta bugo man waya ta je ta yi report. To ta wannan number ne ma aka wannan ɗina.
Aka bi aka kama ka.
Mm.
To yanzu wannan abin da ka yi, me za ka ce wa sauran mutane don su koyi wani darasi a ciki?
A tsakani ga Allah na yi kuskure.
Akwai wani darasi abin da ka yi?
A'a, ba ƙaramin kuskure ba ne wannan tsakani ga Allah.
Ai ya wuce kuskure. Ka aikata laifi, ka yi kisan kai, ka yi cin amana.
Aikata laifi ne babban kuskure ma wanda ban taɓa aikata ba wallahi. Na yi kuskure.
Yanzu bawan Allah nan kana ganin cewa shi yanzu shi ne yake da wannan damar zai iya yi maka wannan cutar?
Gaskiya.
Tambayar ka ne.
A'a.
Akwai wani abu da ya taɓa haɗa ku na gilli?
A'a, gaskiya.
Ka ga dai kiran ka yayi har sau 11 da bai ji ka ɗaga ba, ya biyo don ya ji ya kake. Ashe kuma shi ajalinsa ne ma kai kai ne ajalinsa.
Iyazu billahi. Ai tsakani ga Allah. Aikin da na sani.
Sabida mota, yanzu sabida mota ka kashe shi?
Iyazu billahi.
Wataƙila inda ka ce ya baka motar ma zai iya ɗauka ya baka.
Gaskiya ne.
Tambayar ka nake yi.
Gaskiya.
Sabida mota yanzu ka kashe shi?
Iyazu billahi.
To me za ka yi da motar? Me za ka yi da ita? Me kai nufi da ka kashe shi ka yi da motar? Ka amsa mana.
Ni ba wai don in saida ba ranka ya daɗe.
Don kai ma ka ringa hawa kana haya?
Iyazu billahi.
Na'am? Me kai niyya za ka yi da motar? Ai dai motar ita ce dalilin da ya sa ka kashe shi.
In hau.
Muna so ka gaya wa masu kallon mu da sauraron mu, motar nan yanzu da ka samu me za ka yi da ita?
In hau kawai.
Ka hau? To ta yaya za ka yi ka hau? Tunda kayan wani ne in ka fito da shi za a gan ka da shi.
Gaskiya ne.
Ka dai faɗi abin da kake so ka yi.
Saboda Allah iyakan magana kenan kuma tsakanina ga Allah.
Za ka kai a caccanza mata fenti da sauransu?
Duka wannan dai dabarun duk ba su zo mun ba tsakanina ga Allah.
To.
Eh, saboda dai.
Ka dai kawai kashe shi don ka mallaki motarsa.
Haka ne, Ya.
Ha?
Eh.
To mun gode.